Dukan yabo da godiya sun tabbata ga Ubangiji Madaukakin Sarki. Salati da salami ga fiyayyen halitta baki ɗaya. ‘Yan uwa masoya shugaba sallallahu alaihi wasallam, barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wannan shiri na Fadar Sha'irai wanda muke kawo muku a wannan tagwayen tashoshi namu na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV. Kamar yadda aka saba bisa al'adar shirin, muna gayyatar sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wasalam a ciki da wajen wannan birni namu na Kano mai albarka domin tattaunawa da su akan yadda suke gudanar da harkokinsu na yaban shugaba sallallahu alaihi wasallam. A wannan sati mun samu bakuncin ɗaya daga cikin sha'irai a wannan gari namu na Kano mai albarka, wanda kuma za mu koma gare shi domin ku ga kowa muke tare da shi. Sai dai muna maka barka da shigowa cikin wannan shiri.
Barka ka dai ya shehi.
Da fatan an zo lafiya.
Lafiya ƙalau wallahi.
Masu kallo da sauraro, sace yau wata sabuwar fuska suka gani a cikin wannan shiri a wannan sati.
Allah ya gafarta mala.
Na san dama ana ta cewa akwai sojan ma'aiki, ɗan sandan ma'aiki, wane ne wane ne, to yau kuma ga mu da ɗan karotan ma'aiki.
Gaskiya ne, sallallahu alaihi wasallam.
Za mu so mu ji ni da masu kallo da sauraro suna da kuma tarihi ko da a taƙaice.
To, bismillahir rahmanir rahim wa sallallahu ala nabiyil karim, innamal a'malu binniyat wa innamal likulli imrin ma nawa. La ilaha illallah Muhammadur Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Wannan kalma Allah ka sa ta zama ita ce ƙarshen kalmar mu a duniya saboda arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Farko sunana Tijjani Yakubu Warure, wanda aka fi sani da Tijjani Warure. Tijjani Warure wani mutum ne da aka haife shi a cikin garin Kano. A Kano a ƙaramar hukumar birni da kewaye, municipal kenan ko?
Na'am.
A unguwar Tudun Nufawa. To kuma cikin ikon Allah yanzu haka ina zaune a unguwar Warure, ƙaramar hukumar Gwale.
Na'am.
A nan na yi karatuna na addini, a nan na yi karatuna na zamani na boko kenan ko?
Eh.
Na yi karatuna na zamani, to kuma daga nan cikin ikon Allah aka tsunduma cikin wannan harka ta yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama tun da 'yan ƙananun shekaru har kawo yanzu muna cikin wannan tafiya da mu ake damawa. An yi da mu jiya, gashi yau ma ane da mu cikin ikon Allah.
Alhamdulillah.
Na'am.
To ita wannan harka ta yabo ɗin, a iya cewa dama gadon ta aka yi ko kuma a yaya aka same ta?
Eh, za a iya cewa gadon ta aka yi mana tunda tun daga cikin gida muka tsinci kanmu a ciki.
Na'am.
Allah ya yi mahaifina shi ɗan ɗariƙa ne ta Tijjaniya. To mu kuma kasancewar zama na unguwar Warure, Warure ta kasance cewar kamar unguwa ce ta Ƙadirawa.
Na'am.
To mu kuma muka taso a ɓangaren Ƙadiriya. To ta wannan ɓangare mahaifina masoyin masu irin wannan harka ne ta yabon manzon Allah.
Sallallahu alaihi wasallam.
Tunda ka ga ya riƙe hadimin manzon Allah Shehu Ibrahim. Shehu Ibrahim duk duniya ta yadda da cewa bijimi ne akan yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. To za mu iya cewa gadon ta muka yi. In ana gadon yabon manzon Allah, mu gadon sa muka yi. Ya shehi.
Alhamdulillah, an samu kamar a shekara nawa zuwa yanzu da fara ita wannan harka ɗin?
To, shi dai Tijjani Warure yana da ƙarancin shekaru, amma dai a iya tunanina zan iya cewa harkar yabon manzon Allah sallallahu alaihi wasallama a yau ina da kusan shekara 38 a cikin Eh, kuma gashi har yanzu ana yin ta.
ita wannan harka ta yabo. Gaskiya ne.
Insha Allahu ba na manta cewar da in aka yi lissafi 1988 ko zuwa yau, ko dai da shida ko da takwas zai bayar ko shi.
88, kaga can ga 12, nan kuma ga 24, 36.
To 36. In Allah da haka dai. A dai shuhura a sanni ina da 36, amma dai an kai 38.
A lalle lalle an kwana huɗu a cikin harkar, ba ma biyu ba.
Allah ya gafarta malam.
To wanzu ne an samu kamar shekara nawa kuma da fara shiga studio a rera ɗin? A wace shekara aka fara shiga studio a rera kamar yadda ake yi yanzu a zamanance?
To.
Tunda a wancan lokacin na san Sannan studio ma bai zo ba, a fara a studio ba wancan lokacin.
Ai babu maganar studio a wannan lokacin.
Sai to shiga studio aka an samu shekara
Babu shi wannan ka bar shi cewar za mu iya ɗaukan shekara 10 da soma shiga studio a buga ƙasidu, kamar tunda duk yadda zamani ya zo dole ka bi shi. To zamani ya sa mu ma mun bi zamanin. Zai kai sama da za a samu shekara 10 da fara shiga ta cewar in shiga in buga. Da dai ba a buga ba, amma dai yanzu cikin ikon Allah an samu lokaci an bubbuga. Ka ji yadda ake ciki shi.
To kuma yanzu an samu kamar ƙasida guda nawa waɗanda aka buga a studio ɗin?
Eh, a taƙaice dai ina jin tunda ni dai ba ma'abocin zuwa studio ba ne ko da yaushe, yawwa. Ba zan fi ƙasida 10 na buga ba a haka.
Ai an buga da yawa.
Yawwa, ba zan fi guda 10 ba a haka dai cikin ikon Allah an buga su.
Gaskiya ne. To kuma wace ƙasida ce wadda ita aka fara rubutawa ko kuma wanda aka fara zuwa studio don aka buga? Ko da yake ma dama shi studio ma ba a yi da yawa ba. To amma kamar ƙasida nawa, wacce ce wadda aka fara rubutawa?
Ƙasida wacce na soma rubutawa, ina tunanin akwai wata ƙasida da na yi ta Ya Baban Fatima Ya Angon Khadija.
Na'am.
To a iya rayuwata ina tunanin ita ce ƙasidar da na fara rubutawa, tun da da ka ga babu maganar rubutun a nan baya. Sai daga baya kuma rubutun ya zo aka dinga yin su. To a wannan lokaci ita ce zan ce na fara a iya fara rubutu.
Rubutu, eh.
Cikin ikon Allah.
To ko za a iya kawo mana ko da baiti biyu zuwa uku a cikinta?
To. Bismillahirrahmanirrahim. A farko ya Rabbana mai ji da gani Rabbana, taimakar ni ilahuna in yaban angon Khadija, ya baban Fatima ya angon Dija. Salati ya Rabbana ƙara wa nabina annabi ya ɗan Amina ya angon Khadija. Hayya manzo shugaba wajen kyau kai ne gaba, kai ne gaba shugaba ya angon Dija. Iya amanar Allah ba wani mai ja da kai, dan matsayi dan isa ba wanda ya kai ya kai. Allah ya aiko da kansa a gaishe da kai ya angon Khadija. Ko nan na tsaya da kai ni na san baya kai gurin Allah baya kai. Dukkan mai ja da annabi ba shi ba daraja ko ɗan uban waye mutum. Ya shehi.
Allah ya ƙara lafiya. Da yawa idan masu waɗannan kusan shekaru 30 zuwa 40 zuwa 40 da kaza da fara wannan harka ta yabo, akwai wasu ƙungiyoyi da mukan jijji tarihi a wuraren ku na farko-farko da aka yi ƙungiyoyin sha'irai.
Ƙwarai da gaske.
Wace ƙungiya ka kasance daga cikin irin waɗannan ƙungiyoyi?
Yawwa shehi, gwanda kwa da kai mun wannan tambayar. Eh, ni na tsinci kaina a wata ƙungiya ta Jama'atun Nurin Nabi Waruri.
Na'am.
Kusan zan iya cewa ba ni na kafa ƙungiyar ba, amma dai sai da ya zamto cewar ni na zo nake jagorantar ƙungiyar. Ta zama ma yanzu gabaki ɗaya dai babu ma maganar wani ɗan ƙungiya yanzu da za ka ɗaga ka ce ina cikin wannan harkar sai ni.
A ita wannan ƙungiya.
A cikin wannan ƙungiyar sai ni, a ita na fito, a ita na kafu, a ita ne suna kuma a waƴannan ƙungiyoyi duk da ka sani ake magana. Allah ya ji kan Malam Rufai Ayagi, akwai Fitiyanu ƙungiyarsu. Ta dalilin ƙungiya na san shi ya san ni. Dan ba na manta wasu shekaru da aka yi wani maulidi a nan Warure. Shi ma muka haɗu da shi a nan gurin. Ya gan mu yake cewa yaya ashe kuma muka ce ƙwarai da gaske ana ciki, to muka haɗa alaƙa da shi. Bayan dai kafin nan ɗin daman dai na san shi a mawaƙi, akwai kuma ɗan uwansa Halifa Faruku, shi kuma da muka tashi da shi.
Na'am.
Ajinmu ɗaya.
Ajinmu ɗaya a cikin wannan harkar. To sai ta zamto cewar tun kafin ƙasidar ta zo, ni ina ƙasidun wani bawan Allah a cikin unguwarmu, babban malaminmu, shi ma Halifa Faruku, a aji idan mun haɗu ina yin na ɗan uwan nasa. To zan iya gaya maka ni kafuwar ƙungiya a gurina tun tsawon wannan lokacin ta kafa ina Jama'atu Nurin Nabi Waru da za mu fito a zuwa ita majalis tun ane ma da jarkoki lokacin babu mandiri.
Aka fara ƙungiya.
To Allah ya kawo cewar aka mallaki mandirai, za a gayyace mu kamar yadda na ji ɗazu wani shi ma sha'iri ina bayani, aka zo za a gayyace mu ba ko sisi ma a lokacin ake gayyatar mu, eh.
Gayyata.
To kuma da ke da ɗan ƙarancin shekaru ma, cikin gida za mu shiga idan ana taron suna mu zauna mu kafa mu yi majalisin mu. To har aka zo kuma aka zamto cewar za a fito waje a bayyana abu. To ni dai ƙungiya ta Jama'atu Nurin Nabi Warure ina alfahari da ita. Ni ita ta haife ni, to kuma yanzu ta zamto cewar ni kaɗai i rage a Warure nake ƙasida.
Daga cikin sha'iran da ke wannan ƙungiya a ƙasa.
Daga cikin sha'irai da suke wannan ƙungiya, ni kaɗai i rage nake yashi.
Gaskiya ne.
Yau.
To zuwa yau ƙungiyoyi na yanzu kuma waɗanda suke ƙungiyoyin sha'irai a yau fa? Wata ƙungiya da wace ƙungiya ake da alaƙa da ita?
Eh, to ni dai a yanzu ƙungiyar da nake da alaƙa da ita zan iya ce ma ƙungiya ce guda biyu.
Na'am.
Na farko akwai gamayyar sha'irai wacce ta haɗa kowa da kowa, za ka iya cewa ina cikinta.
Ta gwamnatin jihar Kano kenan.
Yawwa, ta gwamnatin jihar Kano. Sannan akwai majalisar sha'irai ta jihar Kano, ƙungiyar da ba zan taɓa manta da ita ba ko nake alfahari da ita a rayuwata. Majalisar sha'irai mu muka haife ta kuma mu muka kafa ta muke kanta ake jagoranci a ciki. To waɗannan ƙungiyoyi zan iya maka alfahari da su, su ne wanda zan ce nake ciki a yanzu, ƙungiyoyin sha'irai a jihar Kano.
Gaskiya ne. Gaskiya ne. So da yawa wasu suna ganin cewa sha'irai kamar da harkar majalisi suka dogara, a ciki ita suke tafiya da rayuwarsu a kai. To kuma kai sai gashi ma na ganka da rigar aiki. Baki ɗaya ma cikin shirin ma da rigar aiki aka zo. To ya ake haɗa ita harkar yabo da ake yi da kuma aiki da ake?
To alhamdulillah, shi na ji daɗin yin wannan tambaya da kai. Ita harkar yabo ta girma aikina. Ta girma Yawwa, ai daman duk wanda ya san ni da yabo ya san ni.
Ita aka fara yi kafin
To yana ɗaya daga dalilin ma da ya sa cewar zan iya ce maka har yanzu in ban da yau ɗin nan da na shigo wannan gidan talabijin naku mai albarka, ina jin ba a taɓa ganina da uniform ina ƙasida ba. Yawwa, harkar aikina ba ta hana ni majalisi. A yau in ina da majalisi, ina da aiki, nakan je in nemi alfarma gurin iyayen gidana in gaya musu tunda sun riga sun sani. In gaya musu cewa to fa zan je ina da majalisi, in ma gari zan bari, zan sanar in ce zan bar gari zan yi kwana kaza ban dawo ba, da Allah ina neman a bani dama, kuma za a bani dama. Ba abin da zan ce da shuwagabannina na wannan hukuma tawa mai albarka sai Allah ya saka musu da alhairi.
Na wajen aiki. Amin.
A lokacin da na je sun san ni cewar a da ƙasida ta yau ko shiga ni gidan Karota, wasu su ce mai yabo, wasu ka a gama, duk a haka ake ɗauka na.
Allah sarki.
Yawwa, to ka ga mu babu abin da za mu ce da iyayen gidan namu sai Allah ya saka musu da alhairi.
Sai godiya. Gaskiya ne. Amin, amin.
Yawwa shi.
To kuma ana samun a halarci irin majalisin kamar biki ko suna haka, ana halartar wannan?
Ya shehi, sosai kuwa, sosai kuwa. Ko yanzu ƙarshe in na bar gidan tibin nan naku ƙarshe zan tafi zan je zan majalisi na suna.
Akwai abubuwa ko in ce hanyoyi uku da ake gabatar da majalisi ta su.
Na'am.
Na farko dai akwai bandiri wanda shi aka sani tun da.
Gaskiya ne.
Sannan akwai fiyanan wanda wasu sha'iran sukan ɗauko a zo da ita gurin da za a yi majalisin, a nan za a rinƙa buga musu suna yi. Wasu kuma za a kunna ƙasidar da mutum ya rera a studio ita zai rinƙa bi.
Ƙwarai da gaske.
Wanne iri Daga cikin wannan hanyoyi kake bi kake majalisi?
Alhamdulillah ya she, kamar yadda na faɗa, sha'iri mai shekaru irin nawa, duk dai da ke a fuskar ga ƙuruciya ta fito.
Allah ya saka.
Yawwa, sha'iri mai shekaru irin nawa, ai sai dai kai masa magana bandiri. Ko a jiya na yi majalisi, majalisin bandiri ne. Yanzu zamani ya zo ya sa cewar ba za ka ce duk abin da ya zo ba za ka ɗauke shi ba. Amma ni ta kai ta kawo a yanzu idan zan je majalisi ko aka gayyace ni, kamar wannan lokacin da muke maganan nan da ku, lokaci ne na maulidi. Wani gurin idan aka ganni na tuni kaɗai sai ka ji an yi tsaki. Sabida cewar su a rayuwar sun fi so. In mai majalisi zai zo ya sa musu kayan kiɗansa, daman da kayan kiɗa suka san shi ya saba yake cashewar su yadda yake so. To ni kuma da bandiri aka san ni, zan zo in majalisi in cashe duk abin da ake so mutane su ji daɗinsa. To in aka ganni ni kaɗai, wallahi sai ka ji ransu ya ɓaci. Kuma a halin har yanzu akwai wanda in ka mun takarda suka yi ta maulidi ko majalisi, dan Allah shi da bandiri za a zo mana. Sai in gaya musu cewa to ai rayuwar ce, kun san kowa abokan aikin wani ina harkokinsa, ba za ka matsa masa ka ce zo mu je. Shi kuma sabgar bandiri dole sai kun kai wani adadi yawa, sai ka gayyaci mutane.
Sai ya zo an taru ba. Sai an tattaro mutane da yawa, gaskiya ne.
Amma yanzu sabgar fiyano ta zo da kuma ɗan data da za a sa ta waya ta kiɗa, za ka sa kiɗa ka yi, ka ga shi ya fi sauƙi, ko da mutum ɗaya ma za ka tafi.
A ɗan sa kiɗan da
To amma ni magana ta gaskiya mawaƙi ne na bandiri.
Ƙwarai kuwa.
Har gobe da bandiri nake majalisi. Yanzu ma kuma in na tashi shi zan je in kirawo yara su zo mu je a yi majalisi a tashi.
Za a je a yi.
Ka ji yadda ake ciki ya shi.
Gaskiya ne. Za mu je mu kalli kasida da ka gabatar mana. Za mu ɗan baka hutu ka sha ruwa. Insha Allah in muka dawo kuma sai mu ɗora daga inda muka tsaya.
To na gode ya shi.
Masu kallo da sauraron mu, ni da ku mu je mu ga wannan kasida ta ɗan karotan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam.
Sallama.
Marhaba da watan da muke bikin maulidi. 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 Bismillahi ya Allah, Allah jalla jalala. Bismillahi ya Allah, Allah jalla jalala. Domin azumi da sallah maimaita mun bikin maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Ya Allah kai salati a gurin baba ga fati wanda shi na wa baiti manzon Allah adam maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Ya manzo na tunaka na tunaran haihuwarka a wata mai albarka wanda adansa muke bikin maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. A Litinin aka haife shi watan Rabiul awwalin shi ya zo ku sani da kyan shi manzon Allah adam maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Ba ƙazanta a jikin shi Allah ya tsarkake shi dai fa ka dube shi a yau ga kamshi na tashi gurin manzo ya zo watan maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Gaskiya ta danna ƙarya da zuwan haidal bariya. Gaskiya ta danna ƙarya da zuwan haidal bariya. Mai haske mai biyayya manzan Allah adam maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Da ana bautar gumaka da zuwansa mai baraka aka bar bautar gumaka don girmamawa da watan maulidi. Marhaba da watan da muke bikin maulidi. Winkinansu sun ka karye har wutar da suke ta bauta ta mace ranar ba ita da zuwan manzo adam maulidi. Marhaba da watan da muke bikin Duniya duka na ta murna, duniya duka na ta murna, mala'ika Jibril ya zo, ya zo, mala'ika Jibril ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Mika'il sanda ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Azra'ilu da ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Annabi Adam ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Annabi Musa ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Ibrahimu da ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Annabi Isa ya zo, ya maraban da zuwa manzo. Nana Maryama da ta zo, ta maraban da zuwa manzo. Ga Asiya da ta zo, ta maraban da zuwa manzo. Yau Halimatu sanda ta zo, ta maraban da zuwa manzo. ‘Yan aljanna sanda sun zo, sun maraban da zuwa manzo. A yau me zai hana in yi murna, nuna murna a watan maulidi? Marhaba da watan da muke bikin maulidi.
Masu kallo da sauraron mu, barkanmu da dawowa. A sai dai Malam Tijjani.
Na'am, ya shi.
Wannan kasida ta maulidi. Dama gashi muna cikin watan maulidi a yanzu.
Albarka.
Ko da yake Rabiul Awwal ya fita, muna Rabi'u Sani. Amma yanzu dama an daina cewa watan maulidi, sai dai watannin maulidi.
Eh, Ake, gaskiya ne.
Tunda har yanzu maulidin ake ta yi. Wani dalili yasa aka kasida ita wannan kasida ta maulidi?
To, dalilin da ya sa na yi wannan ƙasida ta maulidi, na yi ƙoƙari a kan cewar ganin babu watan da ya kai wannan wata na haihuwar manzon Allah.
Sallallahu ta'ala alaihi wasallam.
A matsayina na mawaƙin Annabi Muhammadu, ya kamata a ce na waƙe watan da aka haifi Annabi Muhammadu, sabida yadda na ga irin alherin da yake zuba a cikin watan, sannan kuma da a al'adunmu irin mu na Hausawa, yadda muke ɗaukan watan a gurinmu da hidimar da muke masa da abubuwan duk da muke shigowa ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu alaihi wasallam.
Sai na yi tunani, na tsaya a tunanina, na zauna na rubuta wannan ƙasida, na sa mata Maulidin Annabi Muhammad.
Sallallahu ta'ala alaihi
Ka ji dalilin da ya sa aka yi ta.
Duk da 'yan baitoci 'yan kaɗan ne muka sawa masu kallo da sauraro, amma a dunkule, wani saƙonni baitukan ƙasida suka kunsa?
Baitukan suna nuna saƙon ranaku da daren da aka haifi Annabi da ranar da aka haifi Annabi, duk a cikinsu ake wannan bayani a ciki, da abubuwa da suka ɗan faffaru wasu daga ciki, amma duk a taƙaice haka ake bayani a ciki.
Sallallahu alaihi wasallam. Gaskiya ne.
Ka ji abin da yake faruwa.
Duk da cewa gashi ba ma abocin shiga studio ne sosai kai ba kamar sauran sha'irai, duk da cewa kasidun da aka buga suna da yawan da sun kai 10.
Gaskiya ne.
To a baya bayan audio kuma akan yi bidiyo album. So ina magana bidiyo album? Ka yi bidiyo? Ka yi bidiyo album irin wanda ake yi a daɗin nan?
To, ya shi ni ban yi bidiyo album ba. Sai dai irin na majalisi haka idan an ɗauka duk za ka gan mu a ciki, amma dai in shirya in zauna in ce na buga ƙasiduna, yau zan shirya zan je in samu guri ko location mai kyau in zauna in ce a ɗauke ni. To duk ban taɓa irin wannan ba, eh.
Ba a yi wannan ba.
Ban taɓa irin wannan ba shi.
Daga cikin mazaje na jiya a cikin sha'irai masu yaban shugaba alaihi salatu wassalam, Su waye waɗanda aka yi tarayya da su a lokacin da aka faru wannan al'amari?
Sallallahu alaihi wasallam. To, alhamdulillah. Ya shehi, ina matsayin da nake kai a yanzu, kamar yadda na gaya maka a irin shekarun da na kwasa a cikin wannan sabga. Na farko, ina alfahari da cewar kamar su Sharif Rabiu Usman Baba, Allah ya masa rahama.
Amin.
Na yi mu'amala da shi a cikin wannan harka, zai kalle ni ya ce, "Tijjani," in ce, "Ya shehi." Zuwa su shi marigayi Malam Rufai Ayagi, kamar yadda na faɗa, shi ma zai kalle ni ya ce, "Malam Tijjani," in ce, "Ya shehi," shi ma a shige. To taho yanzu waɗanda suke raye kamar su Malam Magaji Sadi ɗan Tandu, Su Malam Ali Baban Zara, su Alhaji Bashir Ɗan Dago, su Bashir Ɗan Musa, Malam Bashir Ɗan Musa CD kenan. To duk wa'annan ina mu'amala da su. In kuma ka zagaya can area irin wa'anda suka ɗan rigaye ni a cikin unguwa. Allah yi wa Malam Ali Mai Sharifiya rahama, na alfahari da shi cewar ta kai ta kawo ƙasida in an yi ta gurinsa zan je in kai ta in duba ta, amma ina in ban da shi zan iya ce maka a Warure ba ni da malami na ƙasida wanda zan rubuta ƙasida in je in kai. Yanzu ne da ya rasu kuma Allah ya kawo cewar wasu ake zuwa da an rubutu ya zo an rubuta za a je a same su a ce gashi. To ka ji irin sha'iran da ni ne mu'amala da su.
Gaskiya ne, shi Malam Mai Sharifiya shi ne malamin da yake duba kasida a wancan lokacin idan an rubuta.
Yawwa.
Yau kuma da rai yayi halinsa an koma ga rahamar Ubangiji, to kuma akwai waɗanda suka canje shi.
Suka canje shi za a ji kansu.
Gaskiya ne. To kuma lokacin da aka faro ita wannan harka, yaya aka samu, yaya karɓuwar abin a gurin mahaifa da sauran 'yan uwa?
Allahu akbar. Allah ya wa iyayen mu rahama.
Amin.
Ina alfahari na farko tun da ka ga mahaifina shi ya fara rasuwa, ina alfahari da shi. Haka kawai zai shirya taro a gidansa musamman irin wannan wata. Ya ce in zo, ba na tare da shi, ina Warure, ina nan unguwar Daɓai. Zai shirya taro ya ce in zo, in zo in zauna ne majalisi a ƙofar gidan mahaifina in tashi. Inda alhairi ma ya yi sabida yaran da na zo da su. Mahaifiyata kuma ita ma Allah ya yi mata rahama.
Amin.
Ba zan taɓa manta da gudunmawar da ta bani a cikin wannan harkar ba. Dan har ta bar duniya in dai ta ce Tijjani sai ta ce a gama lafiya.
Allahu akbar. Za ku gama insha Allah.
Sai ta haɗa mun da wannan kalmar a gama lafiya.
Allahu akbar.
To ina alfahari da wannan abun. Ba yadda za a yi ta ganni ina majalisi ita ma ta shige, wallahi in canjin ta kenan sai ta shigo ta yi liƙi. Wani lokacin har ta rausaya abin alfaharinta ɗanta ne yake wannan hidima. To ka ji yadda ake ciki ya shi.
Allahu akbar. Kowa yakan so ya samu magaji a cikin sha'anin da yake.
Gaskiya ne.
So ina maganar 'ya'ya kuma zuwa yanzu akwai?
Eh, akwai 'ya'ya ƙwarai da gaske ya shi suna nan.
Yanzu 'ya'yanka nawa?
'Ya'yana guda bakwai.
Maza nawa, mata nawa a ciki?
Maza huɗu, mata uku.
To yanzu a cikinsu akwai wanda ya fara rera ƙasida cikinsu?
Dukkansu ma ba wanda in ta kama in dai an ce masa ƙasida in dai tawa ce zai hau ya riƙe lasifika abuwan wai kamar ni shi yake yi. Yadda nake riƙewa shi ma zai yi. Dan na gaya maka har 'yar ƙanƙanuwar yanzun nan in ta ga ana majalisi ta ce abbanmu ne yake yi.
Allah sarki.
Abbanmu ne yake yi.
Allah
Abbanmu ne yake haka ya riƙe lasifika yana haka. To yaran su ma suna nan. In ta kama haka in taro ya zo na wanda zan in ni ba zan yi a gurin ba ko ina yi haka zan yi wuf in saki lasifika sai in miƙa wa yaro in ce ya ci gaba.
Gaskiya ne.
Sai ya ci gaba.
Allah sarki. Allah sarki.
To ka ji yadda ake ciki.
Kowane al'amari na rayuwa baya rasa abubuwa guda biyu.
Na'am.
Shine ƙalubale da nasara.
Nasara gaskiya ne.
Tun daga shekarun da aka faro wani al'amari zuwa yau, wane irin ƙalubale kake ganin ka fuskanta a cikin ita wannan harka?
To, ƙalubale dai ba zai rasa na tsakaninmu a ce na sha'irai ba. Yauwa.
Kamar wanne?
Kuma bayan ƙalubale aka dai ka ga cewar ko an ɗan samu 'yan matsala da wani sha'iri ko an wani abu haka. Sai kuma sabga in aka zo kamar ƙalubale ya kama irin ka zo majalisi ka su baka matsala. To duk irin waɗannan ni ƙalubalen su na ɗan riska. Amma ba ni da wani ƙalubale a kan wannan harkar ko guda ɗaya malam. Duk ran da na fito zan yi ta zuciyata a wanke tas. Haka nake yin ta sai dai in na zo na samu waɗannan 'yan matsaloli na ba a rasa ba za su shige.
Gaskiya ne.
Yauwa.
Gaskiya ne. To kuma ita kuma kishiyar fa?
Nasara, alhamdulillah, Allah mun gode maka. Farko ina godiya ga Allah, ziyarar manzon Allah. Wannan harka ce mun komai. Tunda ta kai ni yau wanda nake yaba gani a raudarsa, na shiga na je na gaishe shi.
Gaskiya ne.
To shine babban nasara ta farko.
Alhamdulillah.
Yawwa. Na biyu kuma wa'yanda za ka faɗa, to sai dai ababen duniya. Ka samu kaza, ka samu kaza, ka samu kaza. To shine kawai wannan abin godiya ga Allah.
Gaskiya ne. Gaskiya ne.
Yawwa.
Akwai waɗanda ka rene su a cikin wannan harka?
Eh, ƙwarai da gaske.
Wanda yanzu sun zama sha'irai?
Ƙwarai da gaske.
Kaman suwa da suwa za a iya samu a ciki?
Allah ya gafarta mana. Amma dai ƙwarai da gaske, ai shi nan a midiya ake kama suna sai shehi sai.
Yau na sani ko akwai wasu jigajigan sha'irai ma waɗanda
Yanzu dai waɗanda zan iya ce yanzu dai waɗanda zan iya kama ma suna a ciki su Suna nan suna bi na majalisi har yanzu.
Yawwa, ko da mutum biyu zuwa uku ne.
Yawwa.
Su ma kuma suna yin majalisi?
Eh, akwai yaro da yake Aminu, marubuci ne na ƙasidu, inda nake jin daɗi in ya rubuta zai zo ya same ni, ya kaza ya kaza. Akwai kuma wani yaro da shi yake buga mun ma tsakiya haka in zan mandi majalisi. Amadi, shi ma yana nan yana ƙasidu sosai, kuma in na gayyace su na ce ku zo, za su zo. Za a yi wannan sabga da su. To irinsu irinsu, tunda ka nemi mutum biyu, to zan iya gaya maka waɗannan sabida su ina tare da su har yanzu a cikin wannan harka.
Gaskiya ne.
Kuma ko yanzu yau in ce musu ku zo zan yi abu kaza, za ka gan su za su fara zuwa gefe na su tsattsaya.
Allah
Sha'irai ne kuma abokan tafiya ta ne majalisi.
Gaskiya ne.
Yawwa.
Masu kallo da sauraron mu, a kun ji yadda wannan tattaunawa tamu take kasancewa da Malam Tijjani Yakubu Warure, ɗan karotar ma'aiki sallallahu ta'ala alaihi wasallam. Da fatan kuna jin daɗin yadda wannan tattaunawa tamu take kasancewa a daidai wannan lokaci. Malam Tijjani,
Na'am.
idan na ɗan waiwayi a tarihi inda a unguwar da aka taso, duk da na ɗan manta sunan ma unguwa wadda ita ce ta zama mahaifa.
Mazan ƙwarai na ce ma.
So yaya alaƙar ka da su mutanen waɗannan unguwa, duk da dai cewa zama rayuwa ba ta yi tsawo a can sosai sosai ba, amma yaya alaƙar tun daga daɗin mu har yau?
Yawwa, to ina alfahari da cewar nan ne unguwar da aka haife ni a shehi. To amma kasancewar da ban tashi a cikin unguwar ba, abu ɗaya zan iya kama maka a ciki, 'yan uwana da yanzu suke zaune a cikin unguwar. Idan suka kalla yanzu suka ji ko suka gani, za su ce eh ƙwarai wane ɗan uwanmu ne kaza kaza yake wannan magana, tunda ni dai shekara ta 2 da yaye na shiga cikin Warure. Aka kai ni yaye gurin ƙanwar mahaifina. Kaga ba ni da sabo musamman da 'yan cikin unguwar. Amma ko yanzu na faɗi gidan da aka haife ni, gidansu Abdulkadir, gidansu ɗan Muhammadu, duk wanda ya je wannan gidan kusa da gidan mai unguwar Mazan Ƙwarai ya san gidan kuma ya san su waye 'yan gidan. To ka ji yadda ake
Amma dai akwai kyakkyawar alaƙa ta zumunci har yanzu.
Akwai kyakkyawar alaƙa ta zumunci, zan shiga in je in kai da 'yan uwana. Su ma in suna da sun samu lokaci za su zo su mu gaisa da juna. In kuma irin taron na ya zo na dangi da ake yi, don muna haɗuwa mu yi da su a cikin unguwa. Amma ba wani mutum ɗaya yanzu a cikin unguwar da zan ɗauko in dai ba ɗan uwana ba ne in ce maka na san shi ko ya wannan, sai dai ya san ni a matsayina na sha'irin Manzon Allah mai zagayen majalisi. Nakan shiga majalisai da maulidai duk cikin unguwar na yi, amma mafi yawanci ban san alaƙa ta da unguwar ba in ba irin wannan ta kama ka shiga wani gidan TV ka je ka yi magana ba.
Gaskiya ne.
To shi ne.
To in muka waiwayo ita kuma a Warure, wadda a cikinta dama aka taso tun dai bayan barowa can kuma.
Ƙwarai da gaske.
To yaya zamantakewa da nan kuma?
To alhamdulillah, shi kuma yanzu akwai ɗan Waruren da idan na ce masa ni ba haifaffen Warure ba ne sai ta mamaki.
Saboda shi a nan ya san ka?
Eh, a nan isan ni. Ta kai ta kawo a yanzu ma akwai wanda idan na ce masa Tunda kawai wasu yanzu yaran masu irin wannan shekarun, kamar yadda na lissafa ma, na ce ma shekara 38 ɗin nan, yanzu wani ba zai ce ga gidan namu ba. To amma na ba irin masu shekaru na, su kuma sun san gidan da nake ciki, muke ciki kafin na aure in je kuma in kama gidan haya in zauna a ciki. To ka ji abin da yake faruwa. Ina da alaƙa da kowa a Warure, babu inda za ka zaga a yi maganar Tijjani Warure daga tsawon wannan shekarun a ce ma ba a san shi ba.
Gaskiya ne.
Ina wannan alfahari, Warure, Ɗan Dago, Aisami, Gyaranya, duk dai wa'innan unguwannin na maƙotanmu, ba yadda za a yi ka shiga ka ce wai kana neman Tijjani Warure a kame ma lalube, ba zai yiwu ba shi. To kaga zama lafiya da alaƙa mai kyau ita ce take kawo wannan abu.
Gaskiya ne.
Na'am.
Akwai sauran tambaya da nake da ita a cikin maganar aiki da na taɓo ɗazu.
Na'am. Ƙwarai da gaske.
Su sauran na ji irin gudunmawa da shugabanni a gurin aiki suke badawa a cikin wannan harka da kake yi ta yabo. To kamar su kuma waɗanda ake fita aiki tare, yaya kake ganin suna nuna jini, ko kuma in ce yaya goyon bayan su ga abin da kake yi ma tukunna? Sannan kuma a cikin su akwai waɗanda suke ɗan nuna su ma suna sha'awar ma abin da kake yi na zuwa majalisi.
Gaskiya ne malam. To shi ma dai alhamdulillah. Yau ko majalisi ne na ɗora status, akwai waɗanda sai sun ɗauka ya zama musu alfahari. Akwai wanda muka taɓa magana da shi, iganni da riga ta alfarma, malam. Iganni da riga ta alfarma, ina majalisi ina saɓewa, ana kuma ina yafa. I kunna ina kallo, sai matarsa ta zo sai take cewa kai wannan ya iya waƙa, sai take cewa kuma zaki mamaki, sai ta ce mamakin me? Sai ta ce ai, sai yake cewa ɗan Karota ne. Ta ce yanzu wannan ɗan Karota ne, wallahi ni da shi zo yake gayan wannan magana.
Allahu akbar.
Yanzu wannan ɗan Karota ne, ya ce wallahi ɗan Karota ne, abokina ne. In Allah ya yarda ma wata ran in ya shigo unguwan nan, zan nuna miki in yana majalisi. To abokaina na aikin Karota, wallahi shehi sunana ma ya ɓata a gurinsu.
Sai me?
In ka ji wanda zai kalle ni ce Tijjani, to gaskiya ba mu yi mu'amala da shi ba ta aiki. Amma in dai na yi mu'amala da kai, na zazzauna gurare-gurare ne aiki, inda na fara zama, duk wanda ya ganni sai dai ce Allah sassaka. Kaga na farko kenan. Na kuma koma wani guri, mai yabo. Na kuma koma wani guri, ka gama. Sabida in dai an ji an yi wani ya zo shigewa ya ce kaza, to abin ake ɗauka. To wannan kalmomi guda uku a harkar aikin Karota, zai wahala yanzu ka je ofishinmu inda muke aiki a yanzu ka je in kana Tijjani kake nema, to za a ɗan tsaya a yi jim wanne. Amma kana cewa mai yabo, kana cewa mai yabo, to an gama.
Gaskiya ne.
A aikin. To sabida haka su ma abokan aiki na iri-iri na, ba abin da zan ce musu sai Allah ya saka musu da alheri.
Gaskiya ne.
Kuma ita wannan kalma ta mai yabo ina jin daɗin ta. Lokacin da na dawo nan Goron Dutse Reka, akwai mai gidanmu da yanzu Allah ya sa ci gaba ya tafi ya koma DSS. Muna ce masa Oga Sani. Ya ba da gudunmawa na tabbatar da wannan kalma mai yabo, mai yabo. Har yanzu idan na yi majalisi na ɗora status zan ga Oga Sani ya kalli wannan abu.
Allah.
To kaga wannan gudunmawar ita ma ina alfahari da ita, ina jin daɗin ta shi.
Gaskiya ne.
Yawwa, to ba abin da zan ce da aikin Karota sai godiya.
Sai gaskiya ne. Ai zuwan kanan kaɗai da riga ta aiki, to ya haska min tambayar da nake so in yi a yanzu shine, za ka samu duk abin da ɗan adam ke yi, ko kasuwanci ko aiki, za ka samu wani kawai yanayi ne a ba yadda zai yi, amma ba haka yake so ba.
Ƙwarai da gaske.
Amma tambayar da nake so shine, ya kake jin kai wannan aiki naka na Karota?
Wallahi shehi ba ni da matsala, haka nake ji na. Ka san Ina alfahari da shi.
Kana alfahari da shi? A matsayin ka na
A matsayina na ma'aikacin. Na farko Kai shaida ne, kai mai tambaya. Akwai aikin da za ka yi shi ka aikata aiki irin na 'yan aljanna, za ka shige ta.
Gaskiya ne.
Akwai aiki da za ka yi shi irin na 'yan wuta, za ka shige ta.
Gaskiya ne.
To muna addu'a, muna alfahari da cewar Allah ka sa a koda yaushe mu yi aikin alkhairin da za mu shiga. Ban taɓa tunanin zan tsinci kaina a cikin wannan aikin ba, katsam sai na ganni a ciki. To sai na gode wa sarkin da ya yi ka yayi ni.
Gaskiya ne.
Na ce Allah na gode maka, yana ganin shi ne daidai a tare da ni.
Da shi yake aje kowa inda ya so.
Shi ne ya haɗa ni da shi.
Gaskiya ne.
To ina alfahari da wannan yashi.
Gaskiya ne. A ƙarshe ma Tijjani, lokaci ya ja mana. Menene fatan ka ga ita wannan harka ta yabo da ake ciki?
Fata na da wannan harka da ake ciki, na farko ni dai ba abin da nake fata ga sha'irai, mu haɗe kai. Mu haɗe kai. Idan muka haɗe kanmu, babu abin da, babu harkar da za mu dosa ba mu yi nasara ba. Ba mu yi nasara ba. To shi sa dole ina faɗar mu haɗe kai. Babu maganar cewar dan wane na waccan ƙungiya, wane na waccan ƙungiya, shikenan ba zan mu'amala da shi ba. Mun tsaya akan haka. Wasu daga cikin iyayenmu gidanmu haka suka dinga tafi da mu a kai. In ina mu'amala da waccan ƙungiya, ba zan mu'amala da waccan ba. Zan ɗan koma ba duk da fatan ƙarshe kai mun maganar majalisar sha'irai.
Na'am.
Ina alfahari na kuma gaya maka da majalisar sha'irai, abin da yasa nake alfahari da ita. Lokacin da ta zo muna neman ɗaukin haɗin kan ta zo. To kuma da ta zo gashi ta karɓe mu muke haɗin kan, shi yasa yanzu ma nake kira ga cewa mu tare da shugabannin mu dawo da tafiyan nan, za ta zama alkhairi ga duk sha'irin annabi a wannan gari.
Gaskiya ne.
To babban fata na kenan da nake, mu haɗe kai.
Gaskiya ne. Masu kallo da sauraron mu, a duba da yanayin lokaci, a nan za mu ja labulen shirin namu. Da fatan kun ji daɗin kasancewa da mu a cikin wannan shiri inda muka tattauna da Malam Tijjani Yakubu a Warure, ɗan karotan ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Malam Tijjani, muna godiya da lokaci da aka bada.
Na gode ma sosai. Na godiya ne.
Da fatan kuma Allah mai da kai gida lafiya.
Amin, sabida arzikin
Sai a yi ban kwana da masu kallo da sauraron mu.
To jama'a, a nan za mu ban kwana da ku, za mu sauka mu ma daga cikin wannan shiri, za mu tafi gidajenmu, da fatan Allah ya saka muku da alhairi yadda kuka saurare mu da kallon mu. Sannan kuma ina miƙa godiya ta ga wanda ya majazar zuwa na wannan guri ko wanda ya majazar zuwa na wannan guri, Alhaji Hashimu na Alhaji Haladu Mai Citta, ɗan Dagwalo Rafi. Allah ya saka masa da alhairi. Wannan bawan Allah ba zan taɓa manta da shi a rayuwata ba. Tun ina ɗan ƙarami ike hidimtawa kuma ike ƙaunar mu a cikin wannan harka da muke yi. Kaga shi halifa ne na Malam Muhammadu Sabon Titi. To wallahi amma a haka ina girmama mu, yana daraja mu. Duk wani abu na alkhairi na sha'irai idan ya ɓullo, buƙatar sai gan mu a ciki. In ya gan mu a ciki, ransa zai yi fari. To ba za mu taɓa manta da shi ba. Allah ya saka masa da alhairi. Allah ya ƙara arzikinsa sabida Annabi Muhammadu. Mahaifiyarsa da ta rasu, Allah ya ji ƙanta, Allah ya gafarta masa. Shi kuma alhajinsa Alhaji Haladu Mai Citta, Allah ya ƙara masa lafiya sabida arzikin manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Shauran ƴan uwansa su Alhaji Mustapha da Allah ya yalwata arzikinsu sabida manzon Allah sallallahu alaihi wasallama. Salamu alaikum.
A madadin dukkan waɗanda suka ba da gudunmawa wannan shiri ya zo muku kamar yadda kuka gan shi, Malam Alamin Mukutar shine wanda ya saita mana kyamara, Malam Adam Ambasada shine wanda ya shirya wannan shiri kuma ya ba da umarni. Malam Abba Sadisu shine wanda yake kula mana da ɓangaren haske a kowane sati. A madadin su baki ɗaya da dukkan ma'aikatan wannan tashoshi na Babullahi TV da kuma Zinatuddin TV, a Nasir Matazu da na gabatar nake cewa wasalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Sai wani makon insha Allah.